'Ya'ya da jikoki su ne kaɗai za su iya biyan basussukan da ake bin ƙasashen Afirka. Wannan shine furucin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo da ya a wajen taron ba da kambun girmamawa na Future African Leaders na shekarar 2023. Kalaman dai sun bar baya da ƙura a faɗin ƙasar Najeriya da ke zama uwa ga sauran ƙasashen Afirka. Sai dai guda daga cikin membobin jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, Mustapha Raɗa, ya shaida DW Hausa cewa shi fa cin bashi ba laifi ba ne matuƙar ƙasar na fuskantar wasu matsaloli.
Idan muka kalli halin da Afirka take ciki, ba wani abu ba ne na kuskure ko kuma abin da za a ce Allah wadarai. Da zaran an ce ƙasar yana fama da wasu matsaloli kamar guda shida ko bakwai, to wajibi ne iya ciyo bashi. Tun daga lokacin mulkin APC an samu matsaloli, musamman abin da ya shafi coronavirus, aka samu matsalin tattalin arziki a duniya, aka samu abubuwa da dama wanda wajibi ne sai da aka ciyo basussuka aka samu aka yi iya datse matsalolin da ke fama a Najeriya a wancan lokacin. An samu matsaloli da dama na corruption. Mutanen ƙasarmu sai haƙuri, ba mu cewa kowa da kowa mutanen kirki ne, akwai wanda ba su cancanta a ce an ma kalle su a society ba. Idan ka kalli halin da Emefiele ya sa 'yan Najeriya, a ce mutum ɗaya ya kwashi kuɗaɗe ya kai ƙasashen duniya ya ɓoye, ana ta satan man fetur, to ta yaya za mu iya cewa ba za mu ciyo bashi ba don a iya datse giɓin matsalar tattalin arziki a Najeriya? To amma kalmar da Chief Obasanjo ya faɗa ba mamaki ba ne, saboda ba ɗan jam'iyyar APC ba ne, kuma kila ɗan adawa ne, shi yasa ya faɗi wannan maganar. Idan ka kalli shekarun shi tsohon shugaban ƙasa Obasanjo, shi karan kanshi a halin yanzu aka bashi mulki, ai ba zai iya biyan bashin ba, dole sai ɗan shi ko jikan shi. Saboda ba wani abin mamaki ba ne, shekarun shi sun wuce a ce shi zai iya biyan bashin da ake bin Afirka ko ake bin Najeriya. Dole sai 'ya'yan shi ko jikokin shi, kuma mu ne jikokin shi masu irin shekarun mu.
Ita ko babban jam'iyyar adawa ta PDP ta bakin tsohon sakataren ta Sanata Umaru Tsauri cewa yayi, ba wai jikoki ba, sai dai ko jikokin jikoki ne za su iya biyan waɗannan makudan kuɗaɗen da ake bin gwamnati.
Obasanjo lokacin da ya yi mulkin Najeriya, kowa ya san abun da ya yi a kan bashin da ake bin Najeriya. Sai da Obasanjo ya tabbatar cewa duk bashin da ake bin Najeriya an yafe mata shi. Saboda idan aka shigo cikin maganar bashi, Obasanjo na gani hankalin shi tashi yake. Maganar bashi, misali a ce su ci gaba ko kuma wato ka su ƙara cin bashi, kan mu ƙara cin bashi, to in kama ƙara muka ƙara cin bashi daga yanzu, to sai jikokin jikokinmu za su biya bashin da ake bin mu, musamman Najeriya. Amma a sani cewa babu abun da yake ba daidai ba ga abun da aka yi, domin me Tinubu lokacin da ya hau mulki ya ce daga inda Buhari ya tsaya nan zai dasa. Saboda haka ba magana ba ce ta mu biya bashi, magana ce ta in dai ba yafe mana aka yi ba, to ina tabbatar maki cewa ba mu bin bashin da ake bin mu daga yanzu zuwa shekara 100 ko tsayawa aka yi haka. Saboda haka 'yan Najeriya abu ya rage gare su, domin su ne suka yi abun da suke ganin ya dace su yi, domin su ne suka yi abun da suke ganin ya dace su yi, to kuma su ke biyan abun da suka aikata.
Masanin tattalin arziki irin su Dr. Isa Abdullahi a Jami'ar Tarayya ta Kashere na ganin irin rayuwa ta alfarma da shugabannin ƙasashen Afirka ke yi shine ke ƙara ta'azzara al'amarin cin bashin.
Wato ƙasashen Afirka gaskiya mun samu matsala a wajen karɓan basussuka. To da yawa mu matsalar mu a Afirka shine mu ci bashi kullum, mu kashe kuɗin wani lokaci a rayuwa mai tsada irin na siyan manya-manyan motoci da manyan gidaje da tafiya ƙasashen waje ana hutawa, da kuma kuɗin ruwa mai yawa akan bashin. So da yawa irin wayannan basussuka su suke kawo wa ƙasashen Afirka tarnaƙi a cikin harkokin raya ƙasashe da jin daɗi da walwalar jama'a. To misali, idan ƙasa kamar Najeriya za ta ɗauki kamar tiriliyan 9 ta biya bashi da shi, to duka-duka nawa ne kasafin kuɗin namu? To kin ga wayannan abubuwa sun zama mana damuwa, sun zama mana alaƙaƙai. Kuma banda wannan, sai ka ga Allah ma ya yi Najeriya tana da ƙarfin tattalin arzikin kenan za mu iya biya. So da yawa muna cin bashi, mu muna iya biya komin nauyinsa. To wa'yanda ba su kai mu ba ƙarfi fa bashin ya danne su.
Yanzu ana ce Ghana ita ce tafi kowace ƙasa yawan bashi a Afirka. To kaga irin wayannan yaushe za su fita daga wannan matsalar? Kuma wani babban abin takaici shine ƙasashen nan da suke ba mu bashin sai sun zo sun danne mu a wajen cinikayya na ƙarfa-ƙarfa. Kayayyakin mu idan muka ɗauka muka kai wajen su, sai su karya mushi farashi ta inda ba mu isa mu samu ribar abin da za mu biya wannan bashin ba.
A watan Satumbar shekarar da ta gabata dai bashin da ake bin Najeriya rahotanni sun nuna cewa ya haura naira tiriliyan 87. Wadda kasafin kuɗin ƙasar na bana ake ƙoƙarin biyan bashin daddawar ƙauye. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.